Wa sallallahu ala nabiyil karim. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanen mu, jama'a mu, mutanen mu na faɗin duniya wanda suke bibiya wannan shafi na mai farin jini mai tarin albarka ɗan gatan Malam TV. Insha Allah rabbi, wannan asirin tasarrufi kamar da kuke gani, wannan asiri ne wanda muka fitarwa da wasu bayin Allah 'yan ƙasar Nijar adadin sefa na miliyan 100. Insha Allah rabbi, sai naira, insha Allah rabbi, sai wani bawan Allah da muka fitarwa da naira na miliyan 2 wanda yake a jihar Kano. Insha Allah rabbi, to wannan asiri na muka gabatar na jiya Talata. Insha Allah rabbi, wannan ayyukanmu ne na jiya Talata. Insha Allah rabbi, to dai muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa da kowa fatan alkhairi. Musamman mutanen mu, jama'an mu na faɗin duniya wanda suke kan bibiya wannan shafi mai farin jini mai tarin albarka ɗan gatan Malam TV. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawar sauran saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na mai farin jini mai tarin albarka ɗan gatan Malam TV. Asiri na tasarrafi duk inda mutum yake a faɗin duniya, tun daga kan Saudi Arabia, Nijar, Kwatano, Abu Dhabi, Togo, Kenya, Algeria, Mali da sauran ƙasashe. Kowace ƙasa kake, kowane duk inda kake, in dai har Allah Subhanahu wa ta'ala ya sada ka kalli wannan bidiyo, to ka gode wa Allah kuma ka yi wa Annabi salati, kuma sannan ka yi godiya ga Allah, ka ƙara jaddada, ka ƙara dai godiya insha Allah, saboda dukkanin buƙatunka in dai kana da matsala ne na kuɗi insha Allah, saboda akwai wasu bayan Allah wanda suke a ƙasar Saudi Arabia waɗanda su aiki suke zuwa, sai kuma ya zamana cewa suna buƙatar su dawo, ba su da wannan halin dawowar, damar dawowa ƙasashensu Najeriya. Wasu kuma ba 'yan Najeriya ba, wasu kuma ƙasashe, kowa dai suna buƙatar a ce sun koma gidajensu duba da daɗewar da suka yi, amma kuma yanzu ba abin da suka yi tara, kuma ga iyaye, ga iyali, ga 'ya'ya, ga ƙanne, ga yayanni, ga iyaye, duka ana buƙatar a taimaka musu amma babu dama. Kuma ga wani kuma gida yake so ya mallaka, wani kuma mota ta hawa yake so ya mallaka, wani kuma kasuwancin shi yake so ya bunƙasa, wani kowa da irin abin da yake buƙata ya yi gabatar a wannan rayuwar tashi insha Allah. To dai duk abin da mutum yake buƙata da izinin Allah, tun daga kan gida, mota, jari, kasuwanci, aure ko abin da ake buƙata wanda ya danganci al'amari ne na rashin kuɗi, na dukiya, to insha Rabbi wannan asiri ne wanda za a gabatar da shi nan take a cikin minti 30 alfarmar Sayyidina insha Allahu Rabbi za a gabatar da shi nan take a cikin sauƙi. To dai muna ma kowa da kowa fatan alkhairi, za a iya ɗaukar namba a yi mana magana a.